Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ina so zan yi magana ne dangane da biyan haƙƙin shahada. Idan muka duba su shahidai mutane ne waɗanda suka bayar da rayuwarsu da komai nasu don ganin addinin Allah ya ci gaba kuma ya tabbata. In muka duba shahidai, kowane shahidi za ka ji an ce ai shi yana biyan haƙƙin shahada sosai, yana biya ma 'ya'yan shi, matan shi, iyayen shi. Wani ma za ka ga iyayen shi sun rasu, amma kuma yana biya musu haƙƙin shahada. To idan muka duba wannan, su sun yi shahada ne domin suna biyan haƙƙin shahada kuma sun sadaukar da komai nasu ga addinin Allah. Ya kamata a ce mun himmatu wajen kyautata ma 'ya'yansu idan muka biya haƙƙin shahada, da shi ne 'ya'yan nasu, da shi ne za mu kyautata ma 'ya'yan nasu. Domin da kuɗin da muka bayar na haƙƙin shahada, da shi ne za a ɗauke duk, za a dinga yi musu dukkanin wani nauyi nasu wanda shi a da baban nasu yake yi, wanda ya shahada. To amma sai akasin haka, yanzu shahidai suna ƙaruwa, sun nunnunku fiye da da, amma biyan kuɗin ya yi ƙasa sosai. Maimakon a ce yanzun ne muka dage muka jajirce muna ba da haƙƙin shahada sosai sosai, to sai ya zama abin ya yi ƙasa. Ba a jajircewa ana bayar da haƙƙin shahada. Wannan ƙalubale ne gare mu, domin in muka duba aikin da suka yi shi ne ya kai su ga yin shahadar nan. Kuma da mu da ku da su da kowa da kowa, burinmu shi ne mu ga mun yi shahadar nan. To kenan in dai har za mu yi shahada, ya kamata, in dai muna so mu shahada, ya kamata a ce mun dage don ganin su waɗancan waɗanda suka shahadar shahidan muna ba da haƙƙinsu domin a ɗauke nauyin da yake a kan 'ya'yansu.